Aisha Buhari ta ba matan Najeriya shawara tare da yi musu wani babban alkawari. A cewar mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya Aishatu Muhammadu Buhari, mata na taimakawa shugabanni wajen samun nasara. Sannan ta ce ya zama dole ana damawa da mata a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Tana mai cewa maza sun yi galaba sosai akan mata ta yadda mata ba sa iya taɓuka komai a ɓangaren siyasa. Sannan ta ƙara da cewa na jinjina wa ƙoƙarinku da kuke ta yi, kuma na yi alkawari zan taimaka muku duk lokacin da kuka nemi wani taimako daga gurina, kamar yadda jaridar Daily Trust ta jiya ta rawaito. Kowane ɗan Najeriya na da hurumin zama a inda yake so. Gwamnatin jihar Ebonyi a kudu maso gabashin Najeriya ta bayyana cewa ba ra'ayinta ba ne Fulani makiyaya su fice daga yankin ƙabilar na Ibo, bayan wata ƙungiyar dattawan Arewa da ta nemi Fulani makiyayan su bar kudancin Najeriya baki ɗayansu. Mr. Emmanuel Ozo, kakakin gwamnatin jihar, shi ne ya faɗi haka a wata hirarsa da ya da manema labarai ta tashar Muryar Amurka. Shugaba Paul Biya ya siffanta muhimmancin sa ido a yankin tsakiyar ƙasar. Manyan jami'an gwamnati da manyan jami'an tsaro sun yi wani zama don wata ganawa a jiya a babban birnin Yawunde kan harkar tsaro, inda daga bisani suka yi kira ga ɗaukacin mazauna yankin tsakiyar ƙasar ta Kamaru da su zama masu faɗakuwa da kuma sa ido ga duk wanda yake son kawo musu tarzoma ko kuma tashin hankali a cikin al'umma. Zaman dai wanda umarni ne daga shugaban ƙasar na Kamaru Paul Biya, wanda ya samu jagorancin ministan babban birnin tarayya Paul Atanga. Kwamitin tunawa da mazan jiyan ƙasar Benin ya yi kira kafin taron ƙasar. Kwamitin Jamhuriyar Benin don tallafawa fursunonin siyasa da kuma waɗanda aka kora daga ƙasar sun sake jaddada ƙudurinsu ga shugaba Talon da ya yi aiki don dakatar da koke-koken 'yan ƙasar ta Benin gabanin bikin da za a gabatar ranar 1 ga watan Agusta. Shugaban kwamitin Francis Soso Halono ya ce ba za mu iya zama a kan batun nuna rashin gamsuwar gwamnati ba kan rashin hutu na ƙasar. Ya ƙara da cewa sun yi wannan kira ne ba wai don kawai kansu da fa'idar kansu ba, sai dai kawai don kishin waɗanda suka ba da rayukansu don ciyar da ƙasar ta Benin gaba. Ya yi wannan batu ne yayin ganawarsa da manema labarai a Kwatano a jiya. Za a gabatar da zaɓen cike gurbi na sauran yankuna ranar 15 ga watan Agusta. Zaben zai biyo baya ne bayan soke zaɓukan yankuna guda biyar da babbar kotun ɗaukar ƙarar ƙasar ta yi. Sannan ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta gaggauta wajen sake gudanar da zaɓe. Shugaban hukumar zaɓen mai zaman kanta Tichambako Ayasso ya ce sake zaɓen zai sa ƙasarmu ta zama tana aiki da demokuraɗiyya tun daga tushe, ta yanda yawancin mutane suka fito suka yi zaɓe ranar 30 ga watan Yuni. Sannan ya ce za a fara kamfen ɗin zaɓe tun ranar 30 ga watan da muke ciki zuwa ranar 13 ga watan Agustan mai zuwa, kamar yadda doka ta tanada. Afirka za ta ci moriyar ginin da Togo da Benin za su yi. Ƙasar Togo ta amince da yin aiki tare da ƙasar Benin da kuma kamfanin man Total na ƙasar Faransa don gina katafariyar tashar jirgin ruwa don fitan mai da sauran kayayyaki. Wannan aiki an fara shi ne jim kaɗan bayan sanya hannu da ministan ma'adanai da makamashi na ƙasar Togo ya yi a watan Oktoba na shekarar 2018 don shigar ƙasar ta Togo cikin yarjejeniyar aikin da zai laƙume sama da euro miliyan 78. Minista ya ƙaddamar da ƙungiya don samar da ingantaccen ilimi. Ministan Ilimi Dr. Matthew Opoku Prempeh ya ƙaddamar da ƙungiyar ƙwadago ta Ghana GSET tare da ba da tabbacin cewa ma'aikatarsa za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki Ta ɓangaren ilimi don tabbatar da ingantaccen ilimi da kuma sakamako mai kyau na ɓangaren koyo da koyarwa a ƙasar ta Ghana. Ya yaba wa rawar da ƙungiyar fararen hula da sauran masu ruwa da tsaki ke takawa a ɓangaren ilimi wajen tabbatar da inganci da wadata da kuma daidaito a ilimin ƙasar ta Ghana. Kwaku Ansah ya gina gidan tarihi na kansa. A yau Lahadi ne shahararren mai shirya fina-finan nan na ƙasar Ghana, Kwaku Ansah, zai gabatar da buɗe gidan tarihi na ƙashin kansa mai suna Bisa Aberwa a garin Nkontompo Sekondi da ke yammacin ƙasar ta Ghana. Gidan tarihin na Bisa Aberwa an sadaukar da shi ne ga dukkanin tarihin baƙaƙen fata da inganta ƙasashen Afirka da kuma farfaɗo da tarihinsu. Gidan dai ya ƙunshi hotuna da zane-zane waɗanda adadinsu ya kai guda 2,200 na wasu manya-manyan jarumai na nahiyar Afirka. Mutuwar mutane 15 a harin 'yan ta'adda a Burkina Faso. Gwamnan jihar Nord da ke arewacin Burkina Faso, Casimir Segunda, ya ce 'yan ta'addan sun kai harin ne a yankin inda suka kashe mutane guda 15 tare da ƙwace wasu daga cikin shaguna da babura. Harin dai ya auku ne a daren ranar Juma'a da kuma daren ranar Asabar, inda kimanin 'yan ta'adda mutum 20 ne suka zo suka kawo hari cikin ƙauyen na Diblo. Trump ya ba da izinin sanya takunkumi ga ta'addanci a ƙasar Mali. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wata doka da ke ba wa gwamnatin ƙasar Mali izini wajen sanya takunkumi akan ayyukan ta'addanci a ƙasar. Sakatariyar yaɗa labarai ta fadar White House, Stephanie Grisham, ta bayyana cewa wannan umarni ya zo ne don ƙoƙarin gwamnatin Amurka wajen daƙile dukkanin miyagun ayyuka kamar fataucin miyagun ƙwayoyi, garkuwa da mutane da hare-hare da sauran ayyuka munana a ƙasar ta Mali. Za a yi afuwa ga dukkan 'yan siyasar da ke tsare Sudan. Majalisar Sojin Riƙo na ƙasar Sudan ta yi wani zama na daidaito da ƙungiyar 'yancin 'yan ƙasa ɓangaren Sarkin Akkar a kan wasu da yawa daga cikin buƙatun yankin da kuma 'yan ƙasar, inda shugaban majalisar sojojin ƙasar ta Sudan, Laftanar Kanal Abdul Fattah al-Burhan, ya amince da sakin dukkanin 'yan siyasan da ke tsare a gidan kurkuku a halin yanzu. Kotu ta baiwa Trump damar gina katanga da kuɗin gwamnati. Kotun Ƙolin Amurka ta baiwa shugaba Donald Trump damar amfani da dala biliyan 2.5 daga cikin asusun ajiya na ƙasar don gina ɓangaren katanga na iyakar ƙasar ta kudanci. Kotun a zamanta na gudanarwa ta yi watsi da umarnin da kotun ƙasar California da ta haramta shugaban amfani da kuɗin wajen gina katangar. Ginin katangar dai wanda ɗaya ne daga cikin alkawari da Donald Trump ɗin ya ɗauka yayin neman zaɓe, wanda za a yi shi a raba tsakanin Amurka da ƙasar Mexico. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Legend ta ƙasar Togo ta yi abin kai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Togo, Legend of Togolese, ta yi nasara a kan zaɓaɓɓun 'yan wasa masu hazaƙa na nahiyar Afirka da ci 4-2. An dai haɗa wasan ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Faure Gnassingbe don bikin buɗe katafaren filin wasa mafi girma a ƙasar ta Togo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tanzania za ta kara da Kenya a yau ne da misalin ƙarfe 9n dare. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Tanzania za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar Kenya a babban birnin Dar es Salaam da ke ƙasar ta Tanzania. Ƙasar Liberia za ta kara da Senegal a yau. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Liberia za ta kara da takwararta ta Senegal a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka Na shekarar 2020 a filin wasa na Anthony Tubman ATS a yau a Lahadi ƙarfe 4 na yamma.